Yi mun koda ban farci ba, ka iya mana Allah hauni da dama. An yi auren Saratu yau kuwa na ji, da angon nata Zabairu gwanina, mai biɗa na halali safe da rana. Kanki ya ce sam-sam bai gajiya ba, so da ƙauna yau dai sun miki rana. Kin zamo mata ta Zabairu da daɗi, ke kaɗai yarka matsayin ki daban, matsayin ki daban. Dole ne in waƙar taku daban, daban. Dole ne waƙar ku ta zarce ta kowa. Kanki ya ce sam-sam bai gajiya ba, za ya ɗau nauyi a wuyansa gaba ɗai. Naki sam-sam ba ma zai aji ba. Ga amarya Sara da mijin ta Zabairu, aure an ɗaura kuma auren sunna. Wayo Allah, ribar soyayya a yi aure shi ne, domin ba daɗi san musu wani ciwo. Taho a hankali Saratu ki taka, amar sinaki ya godiya mai haiba. Zabairu ya zan mijinki ba ma shakka, zai zan mai kare haƙƙinki kowane hali. Ki mai duka ladabi haɗa da biyayya, dan kar ki biye ziga girman ki ya faɗi. Amarya lale, amarsu lale lale, ina taya murna Zabairu ne angonki. Yau sai san barka ki zo gida na mijinki, ki girmama wacce kin tarar a gidan nan. Sai ya ba nake nufi babbar mata, ita ce kishiyarki ba ta faɗa ba. Ku zama kan ku san ba za a jiya ba. Lalle Zabairu ka yi babban dace, ga shawara zan baka kar ka butulce. Nauyin suna a kanka kar da ka mance. Uwar gida amarsu duka hidace, kula da su ya zan babban aikinka. Yau amaryar Zabairu ce nake ta yabawa, da uwar gidanka sai ya ba shalele. Ku zama lafiya abin da nake so, addu'ar da ku da yaushe za ni taya ku. Fata na dai Rabbana ya ƙara tsare ku. Anya aure na Zabairu da Sara, ma'ana Saratu ce yau ta zaman na amarya. Ma'ana Saratu ce yau ta zaman na amarya.